Ibn Umar Nafi'u yake cewa Ibn Umar ya nufin zai yi hajji a shekara hajjatul haruriyyah, wato a lokacin nan na hajjin nan na Haruriyawa
نعم.
fi ahdi Ibn Zubairi, a zamanin Abdullahi bin Zubair.
نعم.
Wato shine lokacin da wato su Harariyawa, wato jama'a ne da suka taru a wani yankin gari wanda ke ƙasar Kufa, wato wanda a nan ne Hawarijawa suka taru suka yi fito na fito da Sayyidina Ali, wanda labarin da yana da tsayi da gaske. To shine a wannan shekarar ne, wato yana nufin cewa wato a zamanin lokacin da wato shi Abdulmalik bin Marwana wato ya turo Hajjaju zuwa Maka domin ya yaƙi Abdullahi bin Zubair. Ya wato a wannan shekarar kenan.
نعم.
Nan ya ce a zamanin hajjatin Haruriyawa saboda kamar ya tattara su ne su ma dukkanin su kamar Hawarijawan ne su ma wa'annan, tunda har sun yi fito na fito ga kamar yadda can suke fito na fito da Sayyidina Ali, kawo kusan su kuma nan sun yi fito na fito da shi Ibn Zubair, kuma sun nufo haramin Allah da ta'addanci.
نعم. نعم.
Na
فقيل له إن الناس كائن بينهم قتال.
sai don haka sai aka ce wa Ibn Umara, hakika mutane kuma akwai yaƙi a tare da su, akwai sha'anin rigingimu.
ونخاف أن يصدوك.
Ya ce suka ce muna jin shayin wato a ce kuma an tsare ka ga barin ka isa ka yi aikin da kai ne na aikin haji ko umara. Wannan kuma ƴaƴansa ne suke gaya masa.
نعم. قال: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة.
Sai ya ce sai Ibn Umar ya ce to ai a hakika koyi ya tabbata ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa kyakkyawan koyi ya tabbe ku ga shugaba sallallahu alaihi wasallama.
إذا أصنع كما صنع.
Ya ce tun da dai har Ubangiji ya wajabta mana koyi da shugaba sallallahu alaihi wasallama, to ai idan asnau kama sana annabi sallallahu alaihi wasallama, zan yi irin yadda shugaba sallallahu alaihi wasallama yayi a Hudaybiya. Kaga a Hudaybiya da aka fito, an fito da niyyar yin umara, shikenan su Quraish suka fito suka tsaya akan hanya suka ce ba za a yi ba. Kaga a nan dai Hudaybiya, a nan abin da ya faru ya faru, shugaba sallallahu alaihi wasallama ya warware daga umararsa, kuma daga nan ne kuma aka dawo gida. Dan haka shi ma ya ce sai in aikata yadda shugaba sallallahu alaihi wasallama ya aikata.
أشهدكم أني قد أوجبت عمرة.
Shikenan sai Ibnu Umar ya ce to shikenan na shaidar muku cewa ni na wajabta wa kaina umara ma.
حتى كان بظاهر البيداء.
Ma'ana ya ɗauki harama da umara har sai da ya zo waje kan tudun nan na Baida'u, sararin nan na Baida'u.
قال: ما شأن الحج والعمرة إلا واحد.
Sai ya ce ya ce to ai ina ganin ma da ita sha'anin hajji da umara ɗin duk kusan abu ne ƙwaya ɗaya.
أشهدكم أني جمعت حجة مع عمرة.
Ibn Umar dan haka na shaida muku ma ni na haɗa hajji da umara ma kenan. Kaga ya haɗa da hajji da umara, yayi niyyar kirani kenan.
وأهدى هديا مقلدا اشتراه.
Yake shikenan ya koro hadaya kuma yi wato hadiyan nan dasara ta yi ishtarawu da ya siyi wannan hadayar akan hanya.
حتى قدم فطاف بالبيت وبالصفا ولم يزد على ذلك.
Shi ke daman kaga akan abin da ya babi kenan ko munashtara hadiyahu min at-tariqi wa qalladaha. Shikenan ga abin da yake nema kenan. Kaga akan hanya Ibnu Umara shikenan sai ya siyi hadayarsa akan hanya kuma ya mata rataye. Shikenan har sai da ya zo Maka faɗafa bilbaiti sai ya ɗawafi a ɗakin Allah kuma ya yi ɗawafi, ya yi kaiwa da komowa a nan Safa da Marwa.
ولم يزد على ذلك.
Ya ce bai daɗa komai akan haka ba.
ولم يحلل من شيء حرم منه حتى يوم النحر.
Ya ce bai halatta wa kansa wani abu wanda ya zo ya haramta gare shi ba hatta yawman nahari, har zuwa ranar wato ranar soke hadaya.
فحلق ونحر.
To a ran shi kenan ya yi aski ya soke hadayarsa.
ورأى أن قد قضى طوافه الحج والعمرة بطوافه الأول.
Yi shikenan da ya haka a ranar sallah sai ga kuma cewa ƙarƙaba ɗawafahu, haƙiƙa ya ba da ɗawafinsa, ɗawafin nan da yi bayan tsayawa a Arfa shine ɗawaful ifada. Yawwa, dan shine ya ce yayi ɗawafinsa na hajji da umara bi ɗawafihil awwali, da ɗawafinsa na farko, ma'ana kaiwa da komowarsa tsakanin Safa da Marwa shine bi ɗawafil awwali ɗin. Yawwa, wanda daman kaga wannan ya kawo wannan hadisin a baya gurin da yake bayani a cikin babul kirani, wanda shine kusan mazhabar da yawa daga cikin malamai, musamman Imamu Shafi'i, su a gurinsu wanda ya yi mai kirani to zai yi da ɗawafin, zai yi ɗawafi ɗaya ne ya sa a yi ƙwaya ɗaya, shikenan in yi haka ya warware gaba, zai warware daga umarar da hajjin nasa gabaki ɗaya. Wannan mun gabatar da shi a babin baya. Na'am.
ثم قال: كذلك صنع النبي صلى الله عليه وسلم.
Sannan Ibnu Umar ya ce haka nan shugaba sallallahu alaihi wasallama ya aikata, haka na ga manzon Allah ya yi alaihi salatu wassalam.
باب ذبح الرجل البقر عن نسائه من غير أمرهن.
Yawwa, shi kuma wannan babi ne zai yi bayani akan wato mutum ya yanka wa iyalansa shanu, yi musu yanka ko layya ko hadaya, yi musu yanka min gaira amrihinna, ba tare da saninsu ba, ba tare da ya nemi saninsu ba. Yawwa, kawai kai musu yanka ko layya ko hadaya ka yanka musu ba tare da sun san cewa ka yanka musu ɗin ba. To ya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta gudana akan wannan? Na'am.
حدثنا عبد الله بن يوسف أخبرنا مالك عن يحيى بن سعيد عن عمرة بنت عبد الرحمن قالت: سمعت عائشة رضي الله عنها تقول:
Na'am. Ya ce wannan hadisin Abdullahi bin Yusuf kenan at-Tinnisi, wanda ya daga shi zuwa ga Sayyida Aisha, Allah ya kara mata yadda, take cewa
خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم بخمس بقين من ذي القعدة.
Take cewa mun fito tare da shugaba sallallahu alaihi wasallama a 5 ga watan Zulqa'ida, abin da ya saura wato 5 ne ga watan Zulqa'ada.
لا نرى إلا الحج.
Ta ce wato kaga bai fi saura kwana 5 Zulqa'ida ya gabata ba kenan ya wuce. Ta ce mun fito la Nura illa alhajj, ba abin da muke nufi in ba hajji ba.
فلما دنونا من مكة
Na'am.
أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم من لم يكن معه هدي.
Shan hamsin baki na min zulhajj, ma'ana kamar bai fi saura kwana 5 shi Zulqa'ada ya kare ba. Yawwa, take cewa yayin da muka zo Maka
أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم من لم يكن معه هدي إذا طاف وسعى بين الصفا والمروة أن يحل.
sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya umarci wanda ba shi da hadaya a yayin da in ya zo Maka yi ɗawafi yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, to shi ne warware daga haramarsa.
قالت: فأدخل علينا يوم النحر بلحم بقر.
Sai dan Aisha ta ce Ta ce to a ranar sallah sai aka shigo mana da wani nama na naman saniya. Fa qultu sai da riƙe cewa ah, ma haza, menene wannan?
فقلت: ما هذا؟ قال: نهر رسول الله صلى الله عليه وسلم عن أزواجه.
Na'am, shine sai aka ce mata ai shugaba ne sallallahu alaihi wasallama wato yayi wa iyalansa yanka, yawwa, yi musu ya yanka musu dabba. Na'am.
قال يحيى:
Na'am, Malam Yahaya ya ce
فذكرته للقاسم.
ya ce wannan hadisin sai na ga Kasimu dan Muhammadu, jikan sai da na Abubakar kenan. Na'am.
أتتك بالحديث على وجهه.
Sai ya ce wannan ta zo maka da hadisi a bisa yadda yake. Na'am.
باب النحر في منحر النبي صلى الله عليه وسلم لمنى.
Shi kuma wannan babi zai yi bayani akan a soke dabba a wajen da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya soke dabbar hadayarsa. An ce wajen kuwa shine nan wajen da yake kusa da Jamratul Aqaba, a daidai wajen ne.
حدثنا
Yawwa, duk da dai cewa wa kulli minan manharun, gabaki ɗayan filin Mina manharun ne, wajen soke hadaya ne. Na'am. Ya zo kuma hadisin Abu Da ne ke cewa kullu fijaji Makkata Manharun, dukkanin guraren sasannin cikin Makka ma manharun ne. A muje.
حدثنا إسحاق بن إبراهيم سمع خالد بن الحارث حدثنا عبيد الله بن عمر عن نافع أن عبد الله رضي الله عنه كان ينحر في المنحر.
Yake cewa Nafi yake cewa Ibnu Umar ya kasance yana soke dabbarsa fil manhari. Qala Ubaidillahi manhar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana a wajen da shugaba sallallahu alaihi wasallama yake soke dabbarsa nan da daidai wajen Aljamratul Aqaba, a daidai wani Ibnu Umar a nan shi ma yake soke hadayarsa.
نحر رسول الله صلى الله عليه
To amma ka san cewa wato dukkanin Mina duk manharun ne. Yawa shi Ibnu Umara a cikin sahabbai yana daga cikin yayi fice gurin tsananin bibiyar aikin Annabi sallallahu alaihi wasallama, yayi fice gurin haka. Na'am. Muje.
حدثنا إبراهيم بن المنذر حدثنا أنس بن إياد حدثنا موسى بن عقبة عن نافع أن ابن عمر رضي الله عنهما كان يبعث بهديه من جمع من آخر الليل
Wannan ma hadisin Ibrahim bin al-Munzir kenan, ya ɗaga shi zuwa ga Ibn Umara. Nafi yake cewa Ibn Umar ya kasance yana aikawa da hadayarsa daga Muzdalifa a ƙarshen kwanakin min akhir laili, a ƙarshen dare, hatta
حتى يدخل به منحر النبي صلى الله عليه وسلم.
ya ce har sai an shiga da wannan hadayan nasa, wato gurin da shugaba sallallahu alaihi wasallama yake soke hadayarsa, ma hujjaji tare da alhazai, wanda a cikinsu akwai ‘ya'ya akwai bayi a ciki, haka yake tura dabbobin nasu aje a soke su.
مع فيهم الحر والمملوك.
Na'am.
حدثنا سهل بن بكار حدثنا وهيب عن أيوب عن أبي قلابة عن أنس وذكر الحديث.
Yace wannan kuma hadisin Sahal bin Bakkarin kenan, ya ɗaga shi zuwa ga Anas, sai ya ambaci irin wannan hadisin na baya. Ƙala ya ce wani haran nabi
قال: ونهر النبي صلى الله عليه وسلم بيده سبع بدن قياما.
shugaba sallallahu alaihi wasallama ya soke taguwa guda bakwai biyadihi, da hannunsa mai alfarma, kiyaman a halin suna tsaye su wannan wato su taguyoyin.
وضحى بالمدينة كبشين أملحين أقرنين.
A Madina kuma shugaba sallallahu alaihi wasallama ya yi layya da raguna ƙwaya biyu, wanda suke raguna ne wato farare, kuma ga su aƙarane ne masu ƙaho guda biyu.
مختصرا.
Ya ce ya kawo hadisin ne a taƙaice. Yawa shine kaga can ya kawo cikin ruwayar Abu Dawud, wato yake cewa da shugaba sallallahu an sani kamar yadda ya tabbata a wasu ruwayoyin cewa wato raƙuma 100 ne shugaba a wannan hajjinsa alaihi salatu wassalam ya soki, wanda da hannunsa mai alfarma ya soke ƙwaya 63, ragowa kuma Sayyidina Aliyu dan Abu Ɗalib shi kuma ya soke su. Shi ne zo a cikin ruwayar Abu Dawud yake cewa da shugaba sallallahu alaihi wasallam ya zo zai soke tagoyin nan suna tsaitsaye, ya ce fa a hazina yuzlifna min a'naqihinna bi ayyihinna yabda'u. Su tagoyin kowace sai ta dinga zuro kanta, wata na so shugaba ya fara soke ta, kowace so take fara soke ta. To dan Allah kenan, saboda su dabbobin sun san annabi, sun san shine rahamar Allah. Jamadatu hazal kauni tadari Muhammada kazal ujum wal adamu min ba'd urbihi. Yawa duk sandarrun abu da dabbobi da komai ba wanda bai san annabi ba sallallahu alaihi wasallama. Kaga dai dabba in zaka yanka ta, ai neman wannan take yi ko muguda take, balantana raƙumi in ya san zaka yanka shi ƙaƙa. To amma nan saboda shugaba sallallahu alaihi wasallam ba irin kowa ba ne, su dabbobin da kansu kowace rige-rige suke suna miƙo kansu, kowace tana so ita take so a fara kashewa, a fara sokewa. Sallallahu alaihi wasallama. Nan annabi malan da wuya. Kaga dabba kenan. Na'am. Kuma mutum sai ka tsaya ka yi tunani. Yauwa ka san irin rukon da za ka yi ga janabi na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Na'am, to mu je.
باب نهر الإبل مقيدة.
Ya ce wato babi kenan, shi kuma wannan zai bayani akan soke ita taguwar, a soke raƙumi muƙayyadatan alhalin an yi masa da baibayi, shine yana tsaye sai a ɗauki ƙafarsa ta hagu sai a ɗaure ta yana tsaye, to haka ne za a soke shi.
حدثنا عبد الله بن مسلمة حدثنا يزيد بن زريع عن يونس عن زياد بن جبير قال: رأيت ابن عمر رضي الله عنهما أتى رجل.
Wannan hadisin Abdullahi bin Masalamata Ƙanabi ko shine ko yake da ya ɗaga shi zuwa ga Ziyad bin Jubair, yake cewa na ga Ibn Umara ya zo
قد أناق بدنه ينحرها. نعم. أتى على رجل قد أناق بدنته ينحرها.
ya zo wajen wani mutum, mutumin nan da ya wato durƙusar da taguwarsa, yana haruha, yana nufin zai soke ta, ya durƙusar da ita ƙasa.
قال: بعثها قياما مقيدة سنة محمد صلى الله عليه وسلم.
Ibn Umar ya ce tashe ta tsaye, ka miƙar da ita tsaye muƙayyadatan, ana mata ana mai wa ƙafarta ta hagu ta gaba da baibayi. Ya ce sunnata nabi sai na Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ya ce wannan shine sunnar annabi. Wa qala Shubata an Yunus ahbarana Ziyadu.
أخبرنا زياد.
Yawwa, to kaga a cikin wannan hadisin zaka fahimci ashe abin da ya gudana a cikin sunnar annabi, in za a yanka shi raƙumi a tsaye, kamar yadda ya kawo a cikin Alƙur'ani sawaf ko, yawwa, suna tsaye, ka samu ƙafarta ta hagu ɗin nan sai ka tattare ta a ai dabaibayinta, to haka za a soke raƙumi, haka sunnar Manzon Allah ta gabatar. To mu nan kamar yadda ne bayani rannan, mu nan yawanci ba a fahimtar ilimin abin yawanci, kuma ita shari'a ba abin da shari'ar manzon Allah ba ta koyar ba. Yawwa, kuma a cikin komai shari'a ta koyar da komai, kai masa ihsani, kai masa adalci. Da maƙiyinka, shari'a ta nuna cewa kai masa ihsani, kai masa adalci. Dabba kai mata ihsani, kai mata adalci. Yawwa, kakka zo za ka yanka dabba yadda muke yi nan wajen yanzu da sallah, wani zubin sai ka zubar da hawaye. Raƙumi in za a yanka shi a dabaibaye shi kansa, ɗaurin da ake masa ya isa bala'i. Wani ma kan a zo ga yanka shi ɗin wuyansa ya karye, saboda an tala wuyan, an tala wuyan, an dabaibaye shi, an dabaibaye shi, ya wahala. Kana ganin sa inda za a sake shi ma daga nan ba zai rayu ba. Kaga an cuce shi. Yawwa, ita kuma shari'a komai shari'ar manzon Allah, inna Allah katabal ihsana ala kulli shay'in fa idza zabahatum fa ahsinu zibhata. Idan za ku yanka ku kyautata yankan naku. Wali yuhidda ahadukum shafaratahu, ka wasa wukar yadda ba za ka wahalar da ita ba. Wali yurih zabihatahu, ita ma ka hutar da ita a bar yanka. Yawwa, Allah mu dinga kiyayewa. Yawwa, irin wahalhalun nan da ake shiga duk yawanci kaucewa koyarwar shugaba ne sallallahu alaihi wasallama, shine sai ake ta faɗawa wahalhalu. Yawwa, ga yadda banza Allah ya shata ya ce abi, kuma an bauɗe, dole a shiga wahala, dole a shiga rashin jin daɗi. Yawwa, dinga kiyayewa. Na'am.
باب نهر البدن قائمة.
Yace babi kenan soke taguwa ƙa'imatan tana tsaye.
وقال ابن عمر رضي الله عنه:
Ibn Umar ya ce
سنة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
ya ce a soke taguwa a tsaye wannan shine sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam, ita ce koyarwar shugaba.
وقال ابن عباس رضي الله عنهما: صواب قياما.
Ibn Abbasin ya ce sawaf, yawa sawafa, can faɗinsa a cikin Alƙur'ani fuzkuru smallahi alaiha sawafa, ai kiyaman, ma'ana a tsaye.
حدثنا سهل بن بكار حدثنا وهيب عن أيوب عن أبي قلابة عن أنس رضي الله عنه قال: صلى النبي صلى الله عليه وسلم الظهر بالمدينة أربعا،
Wannan hadisin Salih bin Bakarin kine ya ɗaga shi zuwa ga Sayyidina Anas, yake cewa shugaba sallallahu alaihi wasallam ya sallaci a zuhur raka'a huɗu a Madina,
والعصر بذي الحليفة ركعتين،
kuma ya sallaci la'asar raka'a biyu a Zulhulaifa.
فبات بها.
Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya kwana a nan Zulhulaifa. Wannan fitowa hajjatul wada'i ne. Yawa, aka fito, an fito ne bayan azuhur.
Da aka yi sullu a zuhar a Madina raka'a huɗu kuma shine kenan sai aka fito aka to Zulhulaifa. To a nan aka zo aka yi la'asar, aka yi magaruba a nan, aka yi isha a nan, aka kwana a nan, aka yi asubahi a nan. Falamma
فبات بها فلما أصبح ركب راحلته
shi ne ba ta biya ya kwana a nan Zulhulaifa. Falamma asbaha, yayin da shugaba sallallahu alaihi wasallam ya wayi gari, rakiba, sai ya hau taguwarsa.
فجعل يهلل ويسبح.
Sai ya haɗu kuma yana tahlili yana kuma yin tasbihi.
فلما علا على البيداء لبى بهما جميعا.
Ya ce yayin da ya hau kan tudun Baida'u, waje ne wanda daga nan Zulhulaifa in ka fito Madina kuma to kana fitowa kuma za ka fara tarar da nan sararin Baida'u, yadda wasu daga cikin sahabbai suke cewa a nan ne shugaba sallallahu alaihi wasallam ya fara yin talbiya. To labba bihi ma jami'a, sai talbiya da hajji da umara baki ɗaya. Falamma
فلما دخل مكة أمرهم أن يهلوا.
yayin da ya shiga Maka amarahum an yi hillu, sai umarce shi an yi hillu da su warware.
ونحر النبي صلى الله عليه وسلم بيده سبعة بدن قياما.
Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya soke taguyoyi guda bakwai da hannunsa mai alfarma.
قياما.
A halin kuma suna tsaye su taguyoyin.
وضحى بالمدينة كبشين أملحين أقرنين.
A Madina kuma shugaba sallallahu alaihi wasallam ya yi layya da raguna guda biyu wanda suke masu da farare da wani ratsa-ratsa a jikinsu, sannan kuma aƙaranaini, su ragunan nan wanda suke masu wato aƙaranaini masu ƙaho guda biyu. Alhamdulillah.